Za mu tashi kan aya ta 184 kamar yadda muka faɗa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Ubangiji ce awalam ya tafakkaru, shin ba za su yi tunani ba, su natsu, su kalli Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su dubi maganganunsa da ayyukansa, su kalli tarihinsa na kafin ya ce shi annabi ne, su kalli kuma tarihinsa bayan an saukar da wahayi a kansa, su gane cewa ma bi sahibihim min jinna, lalle ma'abucin nasu ko abokin nasu babu hauka tattare da shi. Dukkan da'awar da suke cewa mahaukaci ne shi, da'awa ce kawai ta ‘yan adawa, amma sun fi kowa sanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan wani mai basira basira, ya fi dukkan wani mai hankali hankali, ya fi dukkan wani mai tunani tunani. In huwa illa nadhirun mubin, ba kowa yake ba face nadhirun mai gargaɗi, sannan mubin mai bayyanar da gargadinsa a sarari ga mutane, dan ya sanashe su abin da in har sun bi shine hanyar tsirarsu. Ubangiji ya ce awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard, shin ba za su yi nazari ba cikin mulkin sammai da mulkin kasai, sama mulkin da ke cikinta, ƙasa da mulkin da ke cikinta da mulkin da ke riƙe da ita, su yi nazari game da wannan mana. Wa ma khalaqa Allahu min shay'in, su yi nazari game da dukkan abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta, wanda za su iya gani, wanda hannu zai iya tabawa, ido ya kai gare shi, ya tsinkaye shi a kusa ko ga nesa. Duk waɗannan ababai ne da za su ja hankalinsu zuwa ga yin imani da Allah. Wa an asa an yakuna qad ba ajaluhum, kuma lalle ya kusata a ce ajalinsu na dab da zuwa, domin hudowar rana ta faɗi, fitowar shuka a farkon damana da ƙeƙashewarta da bushewarta a ƙarshen damana bayan kaka ya zo, alama ce da ke nuna cewa ashe ɗan adam shi ma yana da mafara, sannan yana da makara. Dukkan wannan abu ne da ke nuna cewa ajalin mutum na dab da karewa. Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, da wani zance ne za su yi imani bayan Alqur'ani mai girma? Da wani fararriyar magana ce za su ce za su riƙe bayan Alqur'ani mai girma? Man yudlilillahu fala hadiya la, dukkan wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabar da shi, ya batar da shi, fala hadiya la, ba wani wanda zai iya shiryar da shi. Wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, Ubangiji ta'ala na ƙyale kafirai fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakar da suke yi, ya'mahuna, suna cikin ɗemuwa. Ma'ana in dai har Ubangiji ta'ala bai nuna wa bawa hanyar shiriya ba, to babu wani wanda zai iya mallaka maka hanyar shiriya sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Aya ta gaba.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما العلم عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul innama ilmuha.
قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yas'alunaka anis sa'ati, suna tambayar ka dangane da tashin kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne matabbatar ta take, yaushe tashin kiyama zai tabbata.
Qul, kace da su, inna ma ilmuha inda rabbi, sannan dai kadai gane yaushe kiyama za ta tsaya inda rabbi, na wurin Ubangiji na. Banda Allah ba wanda ya san yaushe ne kiyama za ta tabbata. La yujalliha liwaqtiha, ba mai bayyanar da kiyama dangane da tantance lokacinta, illa huwa, sai shi kadai Allah, ba mai tarayya da shi cikin haka. Thaqulat fis samawati wal ard, gane yaushe kiyama za ta tsaya abu ne da ya nauyaya ga sammai gaba ɗaya, abu ne da ya nauyaya ga halittun da ke cikin kasai gaba ɗaya. Ya yi nauyi ga halittun da ke cikin sammai su iya ɗaukan ilimin yaushe kiyama za ta tsaya. Ya yi nauyi, ba su da gamman da za su ɗauka su halittun da ke cikin ban ƙasa su iya ɗaukan ilimin yaushe kiyama za ta tsaya. Shine ma'anan saqulat fi samawati wal ard. La ta'tikum illa bagta, kiyama ba za ta zo muku ba sai ka cibis, ba tare da kun yi aune ba, sai bagatatan, ba zato ba tsammani, haka kiyama za ta zo ba tare da kun sani ba. Yas'alunaka, suna dai tambayar ka, ka annaka hafiyun anha, kai ka ce kai din ka san lokacinta, bayan kai din baka san lokacinta ba. Alhafiyu an shay ai alkathiru su'ali anhu, mutumin da yake yawan tambaya game da abu sai a ce hafiyun anhu kenan. Suna yawan tambayar ka game da kiyama kamar kai din ka nacewa Ubangijinka wajen yawan tambaya game da ita dan tsammanin za ka sani, sannan kuma su su sani ta hanyar ka. Yawan tambayar ka ba zai sa Ubangiji ya sanar da kai ba, kamar yadda yawan tambayar su game da kai ba zai sa kai din ka faɗa musu ba. Abin nufi dai babu wanda ya san tashin kiyama sai Allah. Sannan kuma tashin kiyama ɗaya ne daga cikin al'amurra na gaibu, wanda kuma gaibu babu wanda ya san shi sai Allah. Sannan kuma tashin kiyama ɗaya ne daga cikin mabuɗan gaibu guda biyar wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake banta da sanin su. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala a wurinsa ne sanin yadda kiyama take, yaushe za ta tsaya, a wurinsa ne kadai ilimin yake. Wa yunazzilul ghais, yaushe ruwan sama zai sauka, bayan saukarsa ƙwaya nawa ta adadin ruwan za ta sauka, bayan ƙwaya nawa ta adadin ruwan za ta sauka, halittu nawa ne za su ci moriyar ruwan, nawa ƙasa za ta haɗiɗiye, nawa dabbobi za su sha, nawa mutane za su ɗiba, kaso nawa zai yi ragowa, babu wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Dan ilimin Allah game da ruwan sama bai takaitu ba akan yaushe ruwan zai sauka. Ballantana ka ce a yo ai waɗanda suke hasashe na saukar ruwan sama ma sukan yi bayani su ce za a yi ruwan sama nan da awa 24 masu zuwa, nan da awa 5 masu zuwa, a gari kaza, a wuri kaza. Hasashen su da suke yi za su iya bayyana za a yi ruwan bisa ga tsammani, amma ba bisa ga tabbas ba. Kila ruwan ya sauka ya tsallake yawan da suke zato, kila ya kasa kai yawan da suke zato, amma ba sa iya bayyana daidai yawan ruwan. Gangan lita lita nawa ta ruwa za ta sauka, halittu nawa za su ci moriyar ruwan sama din, tsakanin mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwaruka da halittu na sarari da halittu na cikin teku, nawa za su ci moriyar ruwan? Ba wanda ya san wannan sai Allah. Sanin Allah bai taƙaita ba akan saukar ruwan, ya shafi saukar ruwan da suwa za su ci moriyar ruwan gaba ɗaya. Shine wa yunzil ghais. Sannan wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da mahaifa take ɗauke da shi. To a nan gurin ma wato kar wani ya ce to ai a yanzu akan gane idan an yi scanning, tun ma kafin a zo ana scanning akan gane a yi hasashe cewa wance na ɗauke da jariri ɗaya ko biyu, ana sa ran za ta haihu rana kaza ga watan kaza, sannan aga ta haihu a wannan ranar. Wannan ilimi ne takaitacce wanda bai kai ɗaya cikin dubu na abin da ya kamata a ce an sani game da jaririn ba, wanda sanin Allah subhanahu wa ta'ala ya shafi jaririn game da komai da komai. Ya shafe shi game da ranar haihuwarsa, ya shafe shi game da rayuwarsa bayan an haife shi, a ina zai yi makaranta, nazare da primary da secondary da university, a ina da ina zai yi aiki, a ina zai bari da kansa, a ina za a kore shi, wace jam'iyyar siyasa zai shiga, zai shiga zaɓe zai faɗi, zai ci, zai yi magudi, zai sace ƙuri'a, ba zai sace ba. Ubangiji ta aladi ya san wannan, amma likita ba zai iya gano wannan ba, ko ba haka ba? Wa ya'lamu ma fil arham na Ubangiji yana da faɗi, tunda zai umarci mala'ika bi katibi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Ina likita zai iya gane wannan bi katibi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id? Wanda likita zai iya tantance cewa wannan jaririn dan wuta ne ko dan aljanna ne? Wanda likita zai iya gane wannan jaririn da za a haifa rana kaza ga watan kaza injiniya ne ko tela ne ko likita ne ko manomi ne ko makiyayi ne ko dan boko ne ko dan kauye ne ko bagidaje ne ko wayayye ne ko zakakuri ne ko dolo ne? Ba wanda zai iya gane wannan. Amma wa ya'lamu ma fil arham na Ubangiji ya shafi dukkan wannan.
Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba ran da ta san me zai faru gobe. Ina tsammanin gobe zan yi kaza, kai ma kana tsammanin gobe za ka yi kaza, amma tafasil, details din me zai faru gobe din, kai ba za ka iya sani ba. Kila kana tsammani a jumlace za ka yi kaza da kaza da kaza da kaza, amma wannan duk ba za ka iya sani ba. Idan ka tashi da safe, da wani ɓangaren jiki za ka fara yin kurawa, wace kafa za ta fara tashi, da wace kafa za ka shiga ban daki ko ka fita, idan ka zo wanda kaya za ka sa, wani hannun riga zai fara shiga, wanne za ka fara cirewa, duk ba za ka san wannan filla filla din ba sai Ubangiji. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san ina za ta mutu. Waɗannan mabuɗan gaibu kenan guda biyar, babu wanda ya san sai Allah. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dangane da rukunan musulunci sai ya bayyana su, dangane da rukunan imani sai ya bayyana su. Aka tambaye shi al-ihsan, ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Da aka tambaye shi dangane da as-sa'a, akhbirni an as-sa'a, sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya din bai fi wanda ya tambayar sani ba, ma'ana ni ma ban sani ba, ni da kai mun yi tarayya da juna wajen rashin sanin yaushe kiyama za ta tsaya. Ba wanda ya san yaushe ne kiyama za ta tsaya, amma Allah ya bayyana alamominta. Shi yasa shi ma manzon Allah da aka ce akhbirni an amaratiha, sai ya ba da bayanin wani sashi na alamominta. Alamomin tashin kiyama kan suna nan, akwai manya akwai ƙanana. Daga cikin ƙananan alamomi na tashin kiyama akwai amana, a neme ta a rasa a tsakankanin mutane. Babu amana a cikin ma'aikata, babu a cikin 'yan kasuwa, babu a cikin maza, babu a cikin mata, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane su ne kawai za su yi ragowa waɗanda suke iya riƙe amana. Wannan ɗaya ce daga cikin alamomin tashin kiyama, kuma kanana daga cikin alamomin tashin kiyama mata za su yawaita, adadinsu zai ninninka na maza. Za a yi wani lokaci nan gaba da namiji ɗaya zai rinka kula da mace 50 shi kaɗai. Namiji ɗaya mata 50 na ƙarƙashin kulawarsa, ‘ya'ya ne, ƙanne ne, yayye ne, dangin uwa, dangin uba, mace 50 ƙarƙashin kulawarsa. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Daga cikin alamomin tashin kiyama akwai yawan girgizar ƙasa, akwai yawan gobara. Wannan duk alamomin tashin kiyama ne wanda manzon Allah ya bayyana su cikin hadisi. Sannan akwai manya-manyan alamomi, hudowar rana ta yamma, saukar Annabi Isa alaihi salam, bayyanan dujal da sauran waɗansu abubuwa da manzon Allah ya bayyana su cikin hadisai ingantattu. Dan haka dai Ubangiji za ya sanya alamomi da za a gane, amma yaushe za ta tsaya ba wanda ya sani sai shi. Sannan ya tabbata cikin hadisi kiyama za ta tsaya ne ranar juma'a, amma wace juma'a babu wanda ya sani sai Allah. Juma'a mai zuwa ta biyu ta uku babu wanda ya sani sai Allah. Kila ba ku shirya ba, ta biyu ta uku ba mu shirya ba, ko shakka babu, amma dai ranar juma'a za ta tsaya. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi ya ce dukkan halittu gaba ɗaya na sama da ƙasa, idan aka ce yau juma'a rana ta hudo, suna cikin tashin hankali, hankalinsu baya kwantawa sai rana ta faɗi sun ga kiyama bata tsaya ba, sai mutum da aljan su ne ba abin da ya shafe su. Amma dabbobin gidanmu da kajin gidanmu, idan kana da poultry a gidanka, kajin gidanka da tsuntsaye da tumaki da awaki suna cikin tashin hankali in an ce yau take juma'a. Hankalinsu baya kwantawa sai in rana ta faɗi sun ga kiyama bata tsaya ba. Amma da ɗan adam da aljan babu abin da ya shafe su. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, qul kace da su innama ilmuha inda Allah, sanade kadai ilimin tashin kiyama a wurin Allah yake shi kadai, walakinna aktharan nas la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su da masaniya game da haka. Allah ce
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Qul kace da su la amliku li nafsi naf'an wala darran, ba.
Bana iya mallakawa kaina naf'an, wani amfani da zan jawo wa kaina shi, lafiya ko arziki ko wadata, wala darran, haka bana iya mallakawa kaina wata cuta, rashin lafiya ko talauci, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ya same ni shi zai same ni. Idan Allah ya so ni da wadata sai ta zo, idan Allah ya so ni da kishiyar haka, hakan zai faru, ba ni da tsimi ko dabara. Walau kuntu a'lamul ghaiba, inda a ce na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massani su, da kuma wata cuta bata shafe ni ba. Haka aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shelanta wa duniya, law kuntu a'lamul ghaib, kace inda na san gaibu, lastakthartu min alkhair, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massani su, sannan kuma da wata cuta bata shafe ni ba. Malamai suka ce ma'anar da na yawaita wa kaina alkhairi, da babu yanda za a yi in yi sayan, in sayi wani abu in yi hasara, ko in sayi wani abin da zan faɗi, da duk abin da zan saya lalle ne in ci riba, duk abin da zan saya lalle ya zanto babu faɗuwa a ciki, babu tangarda a ciki, babu yanda za a yi in je in faɗa wani rami in yi tuntuɓe ko in ji ciwo, babu yanda za a yi in je wani wuri da zan cutu inda na san gaibu. Tunda duk mutumin da ya san cewa in ya je wuri kaza zai cutu, in ya daga kafarsa a nan wuri kaza zai tuntube, zai yi gwalando, duk mutumin da ya san in yayi kaza zai kaza, sai yayi kuma yana da hankali, yana da tunani, ba zai ba. Amma kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, sai waɗansu al'amura suka rinka shafarsa waɗanda ya cutu da su a matsayinsa na bil adama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.